Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nur ce ta kutso kai cikin waƙe-waƙenta na Turai, idanunta suka faɗa kan Anwar da Amal. Gabanta ya buga. Ta ce, "Ya Anwar, idan wani taimako kake nema ni zan iya yi maka." Ya dube ta a kaikaice ya ce, "No, na gode." Ta watsa wa Amal wani irin mugun kallo. Neman guri ce ta zauna, iska na wahalar da mai kayan kara, in ji Amal ta faɗi haka a ranta. Amal ta miƙe, bata jira abin da Anwar zai ce ba, daidai sashin da Abbas yake za ta kora da gudu sai ta ji carab a cikin gidan. Ta shiga ja da baya ta ce, "Ya Abbas, ka sake ni, ka tuna ni ƙanwarka ce, me yasa kake neman cutar da ni?" A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya dinga binta har sai da ta dangano da bango, gaba ɗaya ya mata rumfa da hannayensa yana kallon ta kamar wani maye. Idanun shi sun yi jajir, magiya take mishi. "Ki yi shiru ki gaya mani me yasa kike tsoro na?" Cikin ɗaga murya yake magana, gaba ɗaya ta rintsa ido tare da ƙanƙame jiki. "Ki buɗe ido ki kalle ni, ki kalle ni na ci." Ta buɗe idanunta waɗanda tuni suka gama ninewa saboda tashin hankali. Ta maida su da sauri ta rufe. "Ba zan taɓa ki ba. Bani da niyyar cutar da ke, amma da sharaɗi sai in har zaki abin da zan umarce ki. Zaki?" Ta ɗaga kai da sauri. Ya ce, "Ina buƙatar ganin ki cikin yanayin da na ganki cikin sati ɗaya da suka shuɗe. Shi kurum nake buƙata." Kukanta ya tsananta, ya sassauta murya. "Amal, ki taimaki yayanki. Ki tausaya min don Allah." Ta buɗe murya baki ɗaya za ta kurma ihu. "Kada ki kuskura, zaki da na sani, don Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Ni ma don Allah na tuba, ka yi haƙuri." Ya ce, "Ki min shiru, kin ga na taɓa ki ne?" Ta ce, "A'a." "To ke nake jira." "Ba zan iya ba, ban fahimce ka ba, ƙarya kike yi." "Ka ceci rayuwata, kaka za ta kashe ni." "Ba za ta kashe ki ba." Ta sake cewa, "Baƙin cikin abin da na aikata zai sa ta mutu. Idan ta mutu zan kula da ki, ba za ki maraici ba. Da gaske nake yi, zan yi miki duk wani abu da ke buƙata. Zan kula da ki, Mom za ta kula da ki, ga Zainab ɗinki za ki rayu da ita. Ki bani dama, don Allah Amal." Irin yanayin tashin hankalin da Amal ta shiga. Daga gefe aka ce, "Abbas, Abbas." Muryan Anwar ce ta katse shi, bai amsa ba. "Please kada ka aikata," ya faɗi a ruɗe. "Oh shit!" Ya kai wa bango naushi haɗi da cizon leɓe, bai ƙara yunƙurin tunkarar ta ba. Ta saurin barin gurin tana faman shashsheka. Anwar yana tsaye ta raɓa ta gefen shi ta wuce. Ya bi ta da kallo a haukace, ya kutsa kai ya hau Abbas da bala'i. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Shi kanshi Abbas bai san Anwar na da zafi haka ba. Ya ci gaba da faɗin, "Muddin ka sake sai na sanarwa Momi. Wannan zalunci har ina? Gaba ɗaya idanunka sun rufe, ka mance matsayin yarinya a gare ka. Ka mance yadda kake ƙaunarta, ka mance yadda take hidimta maka akan wahalarka. Ta zamo tamkar baiwa, duk ka mance da haka." Ya kai hannu ya dafa kafaɗar Anwar, "Zan aure ta, ko da auren dare ɗaya ne. Na yi alƙawarin sai na mai da yawuna. Da ka ga yadda yarinyar take ba za ka zarge ni ba. Ka sanar da Momi ina son Amal, da gaske nake yi ina son ta." Ya tura hannun shi daga gefen da ya mishi. "Anwar, kana jin haushi ne? Me ya laifi na? Kai in kana kora ruwanka, na taɓa yi maka iyaka da shi? Ina son ka ƙyale ni kowa ya rayuwarsa." "Ok, haka ka ce ko? To shikenan, zan je na yi rayuwata, kai ma kai taka, shikenan." Ya juya mishi baya, Abbas ya sha gabansa. "Anwar, zan aure ta in rayu da ita, na yi maka alƙawarin haka." Ya juyo yana kallon sa yana murmushi. "Abbas, ka yi alƙawarin haka?" Abbas ya kaɗa kai, "Daga yau zan shiga jerin maneman Amal." Anwar ya dinga kaɗa kai cikin murmushi. Ƙarfin soyayyar Abbas zai sanya wata rana ta iya miƙa masa kanta. Shin Abbas son ta ne ya masa yawa yake neman cilla shi ga halaka? Ko kuwa mutuncinta kawai yake ƙoƙarin raba ta da shi? Ina za ta samu waɗannan amsoshin? Me Abbas ke nufi? Ta haɗa kai da gwiwa tana dawo da hoton abin da ya faru ɗazu tamkar yanzu. Wai me ke faruwa? Amal ta ji muryar kaka tana ƙwala mata kira, "Amal!"
Ta miƙe ta shige ɗaki, ta tarar da ita cikin halin rashin lafiya tana faman zuba salati. Ta rufa a kanta tana tambayar me ke damunta, ta kasa magana saboda tsananin ciwo. Da sauri ta yunƙurin miƙewa, kaka ta riƙo ta tana yi mata alamar kada ta tafi, tilas ta dawo ta zauna. Ta dinga yi mata tafi. Ashe wasa farin girki. Cikin dare kamar ba za ta yi ba, sai nishi da haki. Amal ta zamo tamkar taɓaɓɓiya, ko kaɗan ba su rintsa ba har zuwa wayewar gari. Sannan ne kaka ta samu bacci. Haka ya bata damar fita tsakar gida, tunani take yi. Idan ta rasa kaka yaya za ta yi? Ba ta tausayin kaka kamar yadda take tausayin kanta, ita ce komai nata. Ta ce, "Kada ki mutu ki banni," ta rushe da kuka. A can ɗaki ta jiyo tarin kaka, ta miƙe da gudu har tana ƙoƙarin faɗuwa, ta kutsa ɗakin. Ta sauke ajiyar zuciya lokacin da ta hango ta zaune, ta saurin zama a gabanta tana riƙe da hannunta. "Amal, kai ni tsakar gida in huta." Ta shiga jera mata sannu, tana jin tamkar ta mai da ciwon a jikinta. Ta dinga bin kaka da kallo cike da fargaba. Gaba ɗaya ta ƙara zuƙewa. Kamar daga sama suka jiyo muryar Abbas. Yau kam har da sallama. Ta yi saurin matsawa kusa da kaka, yana lura da ita, ya ƙumshe dariya a ciki. Ya mai da kallonsa ga kaka, da sauri ya ƙarasa ya durƙusa. "Kaka, me ke faruwa?" Cikin yanayin damuwa yake tambayar ta. Jiki da jini Abbas, ban ji daɗi ba. Ya mai da kallonsa ga Amal wadda a yanzu kanta durƙushe yake. "Me yasa baki sanarwa Momi ba?" Kaka ta ce, "Ni ce na hana ta, ban son ɗaga mata hankali. Jiki na tsufa, kullum haka nake ciwo na a tsaitsaye. Yau ne dai abin ya tsamari. Idan dai aka ce mutum ya tsufa, ai ba zai rabu da ciwo ba har sai ranar da mai rabawa ta raba." Kai da jin yadda take magana ka san tana jin jiki. "Kaka, ba za ki mutu ba, akwai sauran lokaci." Ta rausayar da kai, "Mutuwa ta zame mana gado. Ubangiji nake wa godiya da ya tsawanta mini rayuwa har na raina Amal. Ni kaina ba zan so na mutu ba tare da na aurar da ita ba. Amma na sani Ubangiji bai barin wani don wani ya ji daɗi. Tuntuni na fara haɗa kayana, ni kaɗai na san yadda nake ji a jikina." Daga jin yadda take maganar zai ƙara tabbatar da cewa lallai da gaske tana jin jikin. "Zan mutu da buri, burina shine na ga na aurar da Amal, na zaɓa mata mijin marainiya wanda zai iya wa maraicinta, sai dai yanzu na miƙa dukkan lamuranta ga Allah. A kullum roƙa mata Ubangiji nake yi kada ta yi irin rayuwar da muka yi, domin ba za ta jure ba." Kalamanta sun raunana zuciyar Abbas. San Amal da tausayinta gaba ɗaya lulluɓe zuciyar shi. Amal ta miƙe, ba za ta iya jure kalaman kaka ba. Soran gidan ta koma ta haɗa kai da gwiwa, kuka take sosai. Ta tsorata da kalaman kaka mai kama da tana barin wasiya. Anya za ta iya rayuwa ba tare da ta san wani nata ba? Shin zai yiwu a ce ba su da kowa kamar yadda kaka ke sanar da ita? Haka zai iya kasancewa. Addu'ar kaka ta karɓu. Ta ji murya Abbas ya durƙusa dab da ita. "Ki gaya mata wannan mijin da take muradi ni ne, ni zan zame miki mijin marainiya." Da sauri ta ɗaga kai, ido jajir, idanunsu suka gauraya, ya koma tamkar yadda ta gan shi lokacin da ya turke ta a sashinsa. Ta sake ƙanƙame jiki. Ya ce, "Ki bani dama in gwada miki haka." Wani takaici ya tarnuƙe ta baki ɗaya, tsoro da ƙyamar shi take ji. Hoton baɗalar shi ba zai taɓa goguwa idanunta ba. Ba za ta taɓa amincewa da yaudararrun kalamansa ba, duk abin da yake cewa da wani manufar yake faɗi. Tsam ta miƙe tana huci cikin tsiwa da soɓaro baki ta ce, "Addu'ar kaka ce madogara ta, Ubangiji ba zai baka iko a kaina ba. Kuma kalamanka na nuna mana baka da cikakken ilimi. Da kana da shi ba za ka yi ƙoƙarin furta mini yaudararrun kalamanka ba, saboda na sani duk mazinaci kan auri 'yar uwar shi. Ni ba mazinaciya ba ce ba, ban taɓa kusantar ta ba. Saboda haka masu zaman kansu su ne daidai da kai. Ka ƙyale ni, ka rabu da ni." Cikin murya ƙasa-ƙasa take magana. Ba ta son kaka ta san abin da ke faruwa. Ta kai ƙololuwa gurin ƙular da shi. Bai san sa'ad da ya tsinka mata mari ba, yana huci. "Ƙarya kike yi, maƙaryaciya. Tuntuni aka yi walƙiya na ganki, na rantse babu wanda kike buri sai ni, ni ne burinki, ni ne farin cikinki, ina sane da mahaukacin san da kike mini, kowa ma kuma ya sani. Tsananin son ki gare ni ya hana ki ɓoyewa daidai da karen gidan nan, ya san yadda kike suna, ya san yadda zuciya kike wahalar da ke a kaina."
Don haka na yi alƙawarin sai na cika burin zuciyarki. Na ɗauki ɗamarar yaƙi da zuciyata gurin tilasta mata soyayyarki. Sai yanzu da na soma galaba da shi za ki iya juya mini baya? Ke ce kika koya mini sanki, kuma sai na aure ki. Cikin a fusace waje ta dinga safa da Marwa a tsakar gidan cikin tariyo kalaman shi. Hatta karen gidanmu ya san kina sona, sai da na tursasa wa zuciyata akan ta soki, zaki juya min baya? Ke ce kika koya min sanki. Ta rushe da kuka tana faman sabbatu tamkar wata sabuwar kamu. Gidan su Anwar ya shiga, suna zaune shi da Zainab, hira suke yi. Da alamu babu kowa a gidan, tunda Anwar ya gan shi ya san babu lafiya. Idanu sun yi jajir, sai faman huci yake yi. Bai kula shi ba shi ma Abbas. Zainab ya dosa ya zauna kusa da ita. Kamar zai mata kuka, "Zainab, ina son Amal." Maganar ta yi mata dirar bazata. "Yaya Abbas, me kake cewa? Bana buƙatar maimaici, akwai wata Amal ne bayan Amal ɗinki?" "Yaya Abbas, ina kuma maganar Mimi?" Ta tambaya a sanye. "Ki daina maganar Mimi, aje ta a gefe. Kada kai mana haka, na san ƙudurinka, na san irin matan da kake so. Amal ba ta daga cikinsu, don Allah yaya kada ka zolaye ta. Yarinyar gaba ɗayanta a bar tausayi ce, bata cancanci haka ba, don Allah ka yi haƙuri." Ya katse ta, "Zainab, ɗaga ido ki dube ni." Ta yadda ya ce, tare suka bi shi da kallo da Anwar, sai dai bai yi yunƙurin faɗin komai ba. Ci gaba ya yi da latsa-latsan wayarsa, tamkar bai san abin da ke faruwa ba. Haka na ɗaya daga cikin halayyar Anwar, miskilanci. "Zainab, son Amal ya mini yawa. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita hakan, ta ƙi sauraro na, tsoro ya mata yawa. A da takan saki jiki da ni. Tunda na nuna mata nufina ta soma guduna. Ta rage shiga gidanmu, fara'ar ta ragu, komai nata yayi rauni. Don Allah ki fahimtar da ita. Ki gaya mata yadda nake santa, ina matuƙar santa, wallahi da gaske nake yi. Ke ce kaɗai zaki fahimce ni, ke ce kaɗai zaki fahimtar da ita. Idan kin yi mini haka, na yi miki alƙawari zan baki duk abin da kike buƙata. Ƙura mishi ido tai cikin nazarin maganganun shi. Yayanta bai dace da Amal ba, yarinyar na da sanyi da yawa. Tarayyarsu zai zamo cutarwa. Yayansu ya fi dacewa da manyan mata gogaggu waɗanda suka san meye duniya. Ba Amal yarinya ƙarama mai kawaici da haƙuri ba. Shi kam yayanta mutum ne mai zafi, ba shi da haƙuri kamar zawo, zai cutar da ita da yawa. Ta sake ajiyar zuciya, "Ba zan iya ba, ba zan ɗauki cuta na kai wa Amal ba." Mamaki ya kama shi, ya ce, "Zainab, ban fahimce ki ba." "Ka yi haƙuri yaya, kai yayana ne, amma kai da ita ba ku dace da juna ba. Ina son zan baka shawara." Ya ɗaga kai alamar yana jinta. "Don Allah ka haƙura ka ƙyale ta." Ya ce, "Me yasa?" "Amal 'yar talakawa ce, kai kanka baka san wace ce ita ba, duk cikinmu babu wanda ya san asalinta. A yanzu mu ne muka zame mata dangi. Kai ka zamo yayanta wanda take alfahari da shi. Kai haƙuri da wannan matsayin, idan ka dage sai ka aure ta, wa take da shi wanda idan mijinta ya munana mata za ta kai kukanta gare shi? Wannan zancen banza ne kike yi, ya ishe ki haka." Ya bari cikin ɗaga murya, ya tashi fu ya fice. Anwar ya mai da kallonsa gare ta. "Me yasa za ki hana shi?" "Ya Anwar, na sani ba su dace da juna ba, muddin ina raye ba za a haɗa wannan zaluncin ba. Hatta karen gidanmu ya san kina sona." Wasu zafafan hawaye suka ci gaba da safa da Marwa akan fuskarta. Tabbas zancensa da na kaka sun yi karo da juna. Shin son Abbas a goshinta yake a zane da ya kasa ɓoyuwa ga mutane? Sallamar Zainab ta juyo da sauri ta rufe idanunta. Tana tsaye a dokin ƙofa cikin kiran sunanta. "Na san idonki biyu, Amal." Ta tattaki zuwa gabanta ta zauna ta shiga ƙoƙarin ɗago ta. Ta ƙi buɗe ido, ƙwalla ta gani a fuskarta. Gabanta ya ba da dam. "Me ya miki? Taso ki gaya mana Amal. Amal, ki buɗe ido don Allah." Ta shiga jijjiga ta, tilas sai da ta buɗe ido. Ya salam. A ruɗe ta soma magana. "Ki gaya mani. Yaya Zainab, ki taimake ni, ki dube ni. Meye a fuskata? Ban fahimta ba, ina son ki gaya mani a ina ake gane su." Ta ce a zuci, duk wannan tambayoyin na menene? "Yaya Zainab, yaya Abbas ne." Zainab ta sake ɗimaucewa, "Me ya yi miki?" "Bai yi mana komai ba, kada ki ɓoye mini. Na san shi zai iya yin komai." "To gaya mani, da gaske ne kina son shi? Ya kika shiru, kina son shi?" Nan ba ta magana ba. "Tab, tsaya na gaya miki. Kada ki soma, kada ki yarda da shi, cutar da ke zai yi, sam bai dace da zama mijinki ba.
Na san halin yayana fiye da kowa, komai nasa a tafin hannuna yake. Shi kanshi ya sani, kada ki bashi goyon baya, ki riƙe maraicinki. Amal ta dinga kaɗa kai cikin sharar ƙwalla. Gaba ɗaya sun zagaye shi cike da farin ciki, wata 8 bai sanya iyalin sha ido ba. Ya dubi Zainab, ke kuma me ya dawo da ke gidanmu? Ta mutsa fuska, Dad, hutu na zo yi mana. Saboda bana son su riga ni ganin ka. Ya murmushi, gari na wayewa zan je neman ɗiyata. Ya dinga murmushi, ya dubi Nur, ‘yar da ta fi soyuwa a gare shi saboda ita ce ta ɗauko shi a komi kamar su tamkar an tsaga kara. Me ya labari, auta? Te murmushi, Dad, akwai da yawa, amma sai ka huta saboda muna da sa'idawa. Abbas ya zabga mata harara, ta mishi gwalo. Ya jingina kai. Alhaji Ishaq ya dubi Hajiya Fati. Madam, kina ji na da yara, amma ba za ki ce komai ba. Sun yi kewarka da yawa, ya kamata na ba su su gama. Ta ce cikin ɗaura fuska. Ya murmushi, ya sani magana ce ke cinta. Ƙarfe 10:30 suka bar sashensa. Madam, ban tsammaci irin wannan tarbar daga gare ki ba. Wata 8 cir na ɗiba ban sanya ki a idona ba. Ina tsammanin zan sami kyakkyawar tarba, amma ko ɗan daddaɗan abincinki ban samu ba. Shin me ke faruwa ne? Ta juya mishi baya. Kar ki min haka. Ki tsaya na gwada miki yadda na yi rashin ki. Ta taɓa baki, rashi na? Ina ga dangaren barikin naka? Ko ji kake ban san me kake aikatawa ba? Ya sake ta, ta miƙe zaune. Bai kamata ki tarbe ni da wannan zargin naki ba. Ko ma me nake yi ki bar ni da Allah, amma irin wannan abin naki kan sanya mini tsanarki. Ki bari wannan karan mu zauna lafiya, a ce kullum idan na dawo ba za mu more junanmu ba, sai dai mu yi ta rigima. Haba Fatima, shekaru 30 da ‘yan kai abu ɗaya za a yi ta yi. Ki bar mu mu ƙarasa ragowar shekarun namu cikin kulawa da juna. Na roƙe ki. Ya ƙarasa maganarsa a gajiyance. Na sani da na aikata duk abin da kike zargi, amma yanzu na girma ina da zuri'a, kada ki bari su ji abin da kike tuhumar abbansu da shi. Alhaji Sani, na san ba za ka taɓa sauyawa ba. Ya katse ta ya dakatar da ita ya ce, haka kike fata? To shi kenan, ni zan tarkata in koma. Ya miƙe yana haɗa kayan shi kamar gaske. Ya ga dai bata kula shi ba. Ya kinkimi jaka, zan tafi, ko kallon inda yake bata yi ba. Ya ƙunshe dariya a ciki, Hajiya Fati tana nan da taurin kan da ya barta. Abin a jininta da yake. Ya saki jakar ya dawo gabanta, ya durƙusa yana lallashinta har sai da ta dawo tana dariya. A daren ta nuna mishi yadda ta yi kewar shi. Ya gamsu ƙwarai babu abin da ya fi aure daɗi da kuma ni'ima. Sun daɗe a haka, bayan komai ya lafa yake tambayar ta inda aka kwana a maganar Abbas da Mimi. Ta numfasa, kwanaki ya ga tsalle-tsallen shi. Yanzu kam na ji ya daina maganar, babu mamaki kila ya janye ƙudurinsa don na ce ba za ka amince ba. In ban da yaro, ina zai kai wannan abar yarinyar idan ba ta girme mishi ba, ba zai girme mata ba. Sam ba su da tarbiyya 'ya'yan gidansu, babu wanda ban sani ba. Da na amince da wannan auren gwara ya ƙari rayuwarsa a haka. Rayuwar gidan su Mimi rayuwa ce irin ta dabbobi, don haka na shafa babinta. Idan ya ƙara maganar ki gaya masa hakan.